Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Angon Balkisu mai gadon zinari, ma'ana Ashiru Radio Bangi, barka da haka, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ya kuma aiki, ya ƙoƙari? To a ƙoƙarin mu dai na ƙara mu juna sani, ga ɗan wani ƙaramin ɗan takaitaccen bayani da nake so in yi ma musamman akan Adobe Audio Audition. Kamar da ka sani da wannan shine Adobe Audio Audition, gashi nan na danna kamar yadda kake gani kamar haka. To idan ka danna, ka san zaka dan jira Adobe Audio Audition kamar yadda duk wata software take loading. Shi ma Adobe Audio Audition yana ɗaya daga cikin software ɗin da idan ka danna sai ka ɗan jira. Yanzu misali, da yake ina so in fara komai sabo, zan danna delete. Amma idan kai kana so kana da wani aiki ne zaka ci gaba, idan ka daɗe kana yi, to zaka danna open ko kuma ka danna cancel domin kuma ka dawo baya. To amma ni na danna delete saboda ya goge mun duka wancan aikin da na riga na wannan. To misali, kamar da kake gani, a duk lokacin da ka buɗe software ta Adobe Audition, haka za ta baka. To ma abu da nake so ka fari a matsayinka na wanda ya buɗe ta yanzu yanzu nan, ka zo ka danna edit kamar nan, sai ka zo ka danna preference ɗin nan, sai ka zo ka danna general kamar da kake gani kamar haka. To kana danna wannan general, abin da nake so ka zo ka duba a nan shine ina so ka dibi ɓangaren auto save ɗin nan. A ɓangaren auto save za ka iske shi a minti 10. Ni yawanci ina aje shi akan minti 1. Sai ka sake dawowa nan ne akan media cache ɗin nan. To wannan media cache ɗin, kana dawo da zaka iya ɗauka folder ɗinka, ka ce kai folder ka kana so ta wannan aikin ta kasance maka a nan. Misali, duk aikin da zaka yi, aje ma shi a cikin folder ɗinka mai suna Angon Balkisu misali. To da yake already ni na riga na aje ta, ba lalle ne kuma ta sake kuma ajiyewa ba. A lokacin da ka buɗe Audio Audition, kana damar da bayan ka je ka saita mic ɗinka ka yi magana. Misali, idan ka danna yanzu, misali kamar da ke gani, zai tambaye ka kwalin ra'ayi kamar haka, new audio file haka. Idan ya buɗe new audio file, kana damar da zaka zo ka danna abin da kake so ka danna, angon. To duk dai abin da ka zo ka danna, sai ka danna OK. To kai tsaye zai fara ɗaukan maka da abin da kake so ka ɗauka. Misali, assalamu alaikum jama'a masu sauraron gidan Radio Bangi, ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya, musamman daidai wannan lokaci a wannan rana. To idan ka danna space bar akan button ɗinka, sai ka danna play haka, to kai tsaye zai fara ɗaukan maka da abin da kake so ka ɗauka. Misali, assalamu alaikum jama'a masu sauraron gidan Radio Bangi, ina fatan. To kaga kenan ya riga ya ɗaukan maka murya kai da kake gani. To amma idan ya kasance akwai kamar misali a ce sama da mutum biyar da kake so ka ɗauki muryar su, kowanne da mic ɗin shi daban, kaga nan inda aka samu multi track. Idan ka danna multi track kamar haka, zai buɗe ma sabon multi track section. To anan za ka iya rubuta, misali ni diya da na rubuta, ina iya rubuta int, zan bar shi interview kenan, sai in zo in danna OK. To bayan ka danna OK, abinda zai baka ka waɗannan track track kamar da kake gani. To a wannan track track ɗin da kaga ya baka yanzu, misali kowane track, misali a ce idan akwai mic na inda aka saka mishi mix, idan ka zo ka taba, ko kuma bari in ɗauki mic 2 ɗin nan. Idan ka zo ka ɗauki mic 2 ɗin nan, ka danna nan, ka danna mishi, yana kan mono ne ko stereo. To da yin wannan za ka zo ka iske nan ɓangaren speaker ɗinka ne, akwai ɓangaren ko ɓangaren microphone ɗinka ne, sorry. Yanzu nan ina iya microphone kaza shi a wajen. To yanzu misali a ce kowanne track da ke nan a ce microphone ne. To idan na zo na kunna shi kamar haka yadda kake gani kamar haka, sai in buɗe wannan. Ka kula, duk wanda nake buɗawa kai tsaye za ka ga magana tashi tana shiga kai tsaye. To mu ɗauka wannan channel channel ne ta bakin FL Studio. A ce duka waɗannan microphone microphone ne, kamar microphone guda huɗu kenan. To da zaran ka zo ka danna nan record, ka gani, to kowanne daga cikinsu zai je ya riƙa ɗaukan murya kai tsaye. Sannan duk maganar da za a yi, wannan maganar za ta riƙa shiga kai tsaye. Yanzu idan ka danna playback backspace, ka ga audio ɗinka anan, ka gani? Yanzu da za ka zo kai playing ɗin su kamar haka, ka gani? To kowanne daga cikinsu zai je ya riƙa ɗaukan murya kai tsaye. Sannan duk maganar da za a yi, wannan maganar za ta riƙa shiga kai tsaye. To ka ɗauki nan multi track kenan. Misali, muƙaddara a ce kowanne daga cikin su mic ne. To Akwai wani abu da nake dan yawan yi, ko wasu mutane suke yawan yi. Yanzu misali a ce kana so ka sa musu background, sound background, ko kuma in ce soundtrack, ko kuma background noise. Misali a ce wannan da annan, misali a ce kamar ita ce waƙa ta, a ce shine background noise ɗina wanda nake so in ɗauka. To sai dai ni zo ku ni zaɓe kowace iri dai ni zo ni ne aza, sai ni ce wannan ta zamanto mai ita ce background noise a yanda na yi magana, sautin ya yi ƙasa. To sai in ce wannan kuma su ne hirarrakin da aka yi. To idan na zo zan yi highlight ɗinsu kamar haka. Idan ka yi highlighting, sai yanzu in danna musu dialogue. To na riga na gaya ma Adobe cewa waɗannan fa muryoyi ne. Idan na taɓa wannan, sai in ce to wannan shine kuma soundtrack ɗina, sai ka danna mishi ducking. Musamman muna da wannan musamman akan ɓangaren Adobe Premiere Pro. To a duk lokacin da za ka playing, zai buɗe maka na wani abu da ke cewa keyframe generating. Idan ka danna keyframe generating, shi da kanshi zai je ya maka generating, Na duk wani abu da
Ka gani? To kowanne daga cikin su zai je ya riƙa
Haka zalika akwai wani abu da nake so, idan kana so kai ɓangaren mastering ɗin murya, mu ɗauka a ce zan goge misali kamar duka daga cikin muryoyin nan masu yawa, zan goge in bar muryar nan guda ɗaya kawai. Idan na bar wannan muryar guda ɗaya kawai, za ka taɓa sai ta yi fari kamar da ke gani kamar haka. Akwai effect ɗinka suna nan. To wannan effect kawai idan ka zo ka danna amplitude and compression, ka danna dynamic processing, yawanci ina yawan amfani da wannan. To da waɗannan shi za ka ga effect ɗinka gashi ya shigo. Yawanci za ka iya zuwa ka zaɓa mai preset wanda ka gaya maka. Ni ina sa mishi de-esser medium, wannan da kake gani, wanda akwai shi a cikin Cool Edit Pro. Ka gani? Yanzu na riga na sami shi wannan. Da za ka yi kai tsaye, sannan duk maganar da to za ka ji shi ba daidai yake da ɗazu ba.
Ɗaukan murya
Idan na zo zan sake saka wani shi ma effect ɗin, sai in zo in saka mishi multiband compressor. Shi ma multiband compressor yana ba da gudunmuwa musamman akan waɗannan aike-aiken. To yawanci shi ma ina iya sa shi enhance lows, duk da na ga dama ni ɗora nake, ya danganta da ganin lokacin na ɗauki muryata. Sannan sai in sake zakkuwa in ɗauki kuma wani effect shi ma mai zaman kanshi, sai in danna effect compression, sai in yi amfani da hard limiter. A hard limiter kada ka sa da yawa, in ina iya saka ta a light ko kuma a me.
Wannan magana za ta riƙa shiga kai.
To duk da haka za ka iya saka muryarka. Sannan sai in sake zakkuwa effect. To akwai kuma spatial, akwai kuma mastering. To yawanci idan ka shigo a cikin spatial za ka ga akwai mastering. Yanzu idan ka danna mastering, kamar yadda ke gani, yawanci ina kan barin ta musamman akan bright high. Ka gani? To yanzu kaga na dora, ina da effect uku waɗannan na riga na dora. To musamman kuma akwai lokacin da zaka iya recording sai ka ji akwai irin ko na baki. To yawanci su ma waɗannan akwai su a ɓangaren effect waɗanda da loading ɗinsu ake ko kuma saya ake yi. Waɗanda a duk lokacin da mutum ke magana za ka riƙa jin koko irin mutum na magana za ka jin. To akwai su dai ga su kana gani. Yanzu idan ka duba a nan akwai the click, akwai kuma ga dai su mouth click. To kaga mouth click ɗin nan shine effect ɗin da zai cire maka duk wani abu da ya zamanto kana magana kana, ka gani? To yawanci dai ni akwai lokacin da zan iya amfani da mouth click ɗin nan. To kana ɗan ɗora mouth click ɗin nan,
Daga cikin su zai je ya riƙa ɗaukan murya kai tsaye.
Shi zai cire maka duk wani na baki ne. To sannan kuma za ka sake koma a mastering ɗin nan, akwai special ɗin nan, akwai vocal enhancer. To kaga wannan yakan mai da muryarka daga low zuwa high, wanda murya da duk ta yi tsauri ni dai a da na fahimta. To a wannan rack ɗin nake zuwa in ɗan
Sannan duk maganar da za Wannan maganar za ta riƙa shiga kai
seta mata zama. Yawwa. To ya dai danganta kai daga yanayin muryarka, saboda bana son in buɗe volume haya haya haya, duk da wurin akwai hayaniya, sai dai a ta haƙuri da mu jama'a. Yanayin kayan aikin nake amfani da su ba su da ƙarfi sosai, sai dai malaji yan dubarori ne ake. To wani abin burgewa da Adobe Audio Audition, idan kai tagwayen caka so biyu a nan, ka sake tagwayen caka a nan, za ka ga ya fari a nan. Duk effect ɗin da ka san kasa a can shine kuma a nan ɗin wanda zai zamanto maka a multi track ɗinka. Yanzu idan ka zo ka taɓa waveform ɗinka kamar yadda kake gani kamar haka, to idan ka duba za ka ga wani abu da ake cewa dB. Yanzu ina plus 0 dB, ba dB ciki. To yanzu idan na zo na danna sai na ce minus 5. Ka gani, sai na buga enter. To idan ka duba a cikin dB ɗina, na riga na rage ƙarhin tahiyar audio ɗina saboda koda zai hayaniya. Yanzu misali idan ka dawo a nan kuma a wajen multitrack ɗinka, za ka kuma ya rage, saboda already a cikin waveform ɗinka ka riga ka ce mai minus 5 dB. Yanzu idan ka maida shi plus 5 dB ɗinka, idan ka maida shi plus 5, ba sai ka sa plus ba, kana iya sa mishi misali kamar 5, sai ka buga. Kaga ya koma a yadda yake. Yanzu sai in sake koma a multi track ɗina, kaga a multi track ma ya sake komawa. Sannan wani abu da ake so a duk lokacin da kake wani mastering ɗin murya, to ka riƙa kula da abin da ake ce ma audio level, wanda audio level ɗinka ba a so. Yanzu kaga can yana akan 0 dB ne ko mai namanta, amma dai ba a son kana playing.
Ka gani?
Yanzu ka duba ga yanzu na tsaya daga minus 6.
To kowanne zai je ya riƙa ɗaukan murya kai tsaye.
Minus 6 ko? To zan iya zakwa a yadda audio level ɗina ban niyyar da nake a nan, zan iya barin shi a minus 6.
Sannan duk maganar da za a yi
Yanzu idan na zo na yi tagwayen caka a nan, to ina iya ɗan aza shi akan minus 6 haka, sai in buga, sai in sake koma a multi track ɗina kamar haka, sai in sake play.
Maganar za ta riƙa shiga kai tsaye. Yanzu idan ka danna
To kaga yanzu na riga na ce ma audio ɗina ya riƙa buga akan minus 6, amma ba na son audio ɗina ya kai 0, dan saboda idan ka kuskura audio ka kai 0, zai riƙa damun mutane a kunne. A yayin da mutane ke sauraren shi, babu wani daɗin saurare, sai wahala. Sai dai kaga mutum yana saurare yana, me ake cewa, yana ɗan ɗaukiya. To akwai wani abu da har yanzu waɗannan match loudness, a ce ka yi ɗaukar audio ɗinka misali daban-daban, amma kana son kowane audio ya zamanto louder daidai da wannan audio. Yanzu idan na ɗauko na jeho a nan, sai na ɗauko shi ma wannan na jeho a nan, duk dai suna nan da yawa. To yanzu idan ka taɓa nan ne inda ake cewa match setting, yanzu kaga duka setting ɗina na audio ɗina ga suna. To ni yawanci ina barin shi akan ITU ɗin nan loudness, kaga ga preset ɗin shi a nan. To idan ka zo ka danna running, to yanzu fa duk wani audio da kake da shi akan wannan timeline ɗinka zai zamanto at the same level. Ba za a ji wancan ya haye ba, wannan ya hau, duk da ina kan ɓangaren waveform nasu. Ina fatan ka gane. Haka zalika idan kana so ka ɗauka ka yi recording ɗinka, misali ka rufe waɗannan channel channel ɗin, sai ka buɗe wannan, a ce shi wancan ya riga ya yi. To kamar yadda yanzu wannan ban sa mishi ja ba, kaga ba lallai shi ba. To yanzu idan na danna play ko na danna record ɗin nan, a mu je mu yi magana mana.
To kowanne daga cikinsu zai je ya riƙa ɗaukan murya kai tsaye.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan
To kaga kamar yadda kake ganin aiki na kamar haka, yanzu da zan buga ka saurara ka ji haka, a mu je mu yi magana mana.
To kowanne daga cikinsu zai je ya riƙa ɗaukan murya kai tsaye.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan
To idan ka saurara za ka ji dukansu kamar sun yi playing ko? Sakamakon na riga na kunna wannan ɗin. Idan na zo shi ma na ƙetare wannan, na samu wannan, daga nan shi ma yanzu wannan zai kama. Sai in sake zakwa in danna mai shi ma record kamar haka.
Duk maganar da za a yi, wannan maganar za ta riƙa shiga kai tsaye.
Eh, shin? To kaga haka za ka yi amfani duka ka haɗa abubuwan da kake so ka haɗa yadda ka gane shi kamar haka. To idan akwai abin da baka gane ba ko kuma mai kallo bai gane ba, kana iya mun tambaya domin ƙara ma ƙarin bayani akai, musamman akan wannan manhaja ta Adobe Audition. Manhaja ce mai daɗin gaske. Haka zalika idan kana son koyon graphic design cikin salo na ƙwarewa da iyawa, sannan kyauta ruwan Allah, domin taimakawa matasa 'yan arewa, kana iya ziyartar website na mai suna www.malamingida.com, ko kuma ka ziyarce mu a shafinmu na YouTube mai suna Malamin Gida domin koyon graphic design, domin koyon kuma Microsoft Word da koyon gina website da kanka. Haka zalika za ka iya shiga a cikin website ɗinmu domin ka samu kayayyaki waɗanda za ka iya amfani da su, musamman a matsayinka na mai koyo har a matsayinka na ƙwarewa, kyauta ruwan Allah. Kada ka manta, za ka iya samu a shafinmu na mai suna www.malamingida.com. Na gode.